Da su. To kaga wani sai iya zaton ko kuma Zainul Abidin da ake cewa ba a ganin sa, shi kuma a ɓoye yake.
A ɓoye yake.
Su kuma waɗansu a bayyana suke. Saboda haka kuma kowanne yana da fa'idarsa. Saboda haka ashe sifa ce ta salihai waɗannan abubuwan guda uku. Akwai haddar ruh, zuciya sai ta gyaru, jiki sai ya zamanto almu'minul qawiyyu ɗin nan sai an same shi, sannan kuma almal ɗin.
Allahu akbar. So kaga a maganar da malam ka ɗauko na maganar la raiba fihi ko la raib fihi, wannan zai komar da mu can wajen alif lam mim zalikal kitab. Alif lam mim, wannan zai daɗa nuna mana cewa da Allah ya ce la raiba fihi ɗin nan, lalle la raiba fihi ɗin, saboda in ka duba larabci yana da harufa ne guda 28. To waɗannan harufan da aka buɗe alkur'ani da su na surori daban, kama daga Bakara, Ali Imrana, aka ɗauko kan ka tafi irin su Ankabuti, ka tafi irin su Lukman, ka tafi duk waɗannan surorin ga baki ɗaya, an ka ɗauko harfan, in ka cire wanda ya maimaitu, za ka ga gaba ɗayansu sun koma zuwa harafi guda 14 ne, rabin na larabci ga baki ɗaya. Saboda haka da ka cire wanda ya maimaitu, ya koma harafi guda 14. Wannan hikimar da wannan kwarewar da wannan gwanintar, in ba Allah ba wanda zai yi wannan. Saboda haka tunda ka samu guda 14, ka samu ragowar. Ka ga maganar kalubalen da yana ƙara dawowa. Kuma wannan kalubalen na wanda kai ishara zuwa gare shi, na da wanda malamai suka bashi suna maratibut tahaddi, ai an yi shi tuntuni. Kuma a tarihi ma an samu wanda suka yi ƙoƙarin su gwada, sun gwada, daga baya su da kansu suka karyata kansu. Hatta wanda suka yi da'awar annabta, wanda suke cewa a ne musu wahayi, in sun zo abokan hudarsu wanda sun yadda gefe suna ga musu ce, ka san fa wannan abin, na san fa ba gaskiya ba ne abin da kake faɗa, amma dai da nabi wanda yake ba ɗan garinmu ba, wanda na bi ka. Wani abin ma sai in aka yi sai an koma gefe sannan su yi wa junansu dariya. Sannan a kusa kusan nan yadda aka samu mutanen da suka tsani musulunci, suka tsani musulmi, kuma suka tsani ƙur'anin, suka ga shine matsala, wanda duk dabarun da za a yi da aka yi yadda za a iya samu a shigar da wani abu a cikin alƙur'ani domin ya samu ya yaɗu a cikin al'umma, da ba iya ba. Ai kawo koma aka fara tunanin akwai wasu ayoyi da suke da matsala da su waɗannan mutanen ba da musulmi ba. To ya za a ciccire waɗannan ayoyin? In ka ciccire su daga cikin abin da ake koyarwa a makaranta kaza da makaranta kaza da makaranta kaza, to wanda yake cikin kira zafa, kamar bayanin da kai na cewar an tsare wannan alkur'ani ne bil kitabati wal hifzi wa bil qira'ati, an tsare shi ne da waɗannan abubuwan duk guda uku. To da ka ɗauko magana ka tsaya kan hudan lil muttaqina.
Ma kana hadha alqur'ana an yuftara Yace inna hadha alqur'ana yahdi Lillati hiya aqwam.
min dunillahi. lillati hiya aqwam.
Wannan littafi yana shiryawa zuwa ga lillati hiya aqwam. Duk wani abin da ya dace to zaka same shi a cikin alqur'ani. To da Allah subhanahu wataala ya ce hudan, wannan littafin shirya ne, kamar da ka kawo wani guri ya ce hudan linnas, asali kowa da kowa ake so ya zo ya bi. To amma tunda Allah bai kaddara kowa zai bi ba, sai ce masu bin su ne almuttaqin, almuttaquna, su suke amfanuwa da alqur'ani. To sai Allah ya faɗi siffofi guda biyar wanda duk wani muttaki waɗannan siffofin guda biyar ake so a ga ya fara siffantuwa da su a matakin farko. Kafin mai magana mai ma'anan muttaki, to waɗannan siffofin guda biyar su za su fassara maka menene muttaki kai tsaye. Sai Allah ya ce allazina yu'minuna bil ghaibi, wanda suka yadda da abin da wato hissu baya gani. Menene hawasul khams? Waɗannan abubuwa shine ka ce na gani da ido, ko na ji da kunne, ko na shaƙa da hanci, ko na ɗanɗana da baki, ko na taɓa da hannu. Abin da ya sa ba a gina abubuwan musulunci akan waɗannan abubuwan guda biyar ba, duk suna da matsala, duk suna haifa matsala. Shi yasa abin da yake na hakika sai aka gina shi akan yarda da Allah. In ya ce ya faɗa, kawai ka yarda. Misali, mu ɗauki ji. Ai mutane suna makancewa. Idan ka ce ka gina imani ne akan sai abin da mutum ya gani, wani yakan samu dundurusun ido, wani yakan samu yana ido, wani yakan samu makancewa ido, wani ma baya gani gaba ɗaya. Sai aka ce wannan abin an gina shi ne akan ba wanda zai shiga aljanna sai ya gani da idansa. To wanda yake da matsalar ido, kaga sun fita. Sannan na biyu, ka ɗauki wato ji. Shi ma ji yana samun matsala, matsalar ko rashin jin gaba ɗaya, ko kuma idan abin ya yi nisa ya daina ji. Yanzu misali, Akwai abin da jirgin sama ne zai zo kusa da kai yana ƙara rugugugugugugu haka na toshe kunnenka, amma da yayi nisa da kai zaka gan shi da ido, amma ba za ka ji ƙararsa da kunna ba. To yanzu in za ka yi amfani da ilimi za ka ce jirgin can yana ƙara, amma in za ka yi amfani da his sai ka ce baya yi. Misali mu ɗauki ido, na je bakin teku a Legas, da na tsaya na kalli teku sai na ga sama da ƙasa ta haɗe. Na ce a to yanzu ido na zan gasgata ko ilimina? A ilimance sama da ƙasa ba ta haɗe ba, amma ga ido na in zan yi rantsuwa in dafa Alƙur'ani in rantse da Allah ta haɗe a idona, sannan a ilimi ko ba ta haɗe ba. To kaga ashe kenan ido ma yana da matsala.
A nan ɓangaren malam, kaga yanzu kamar abin da ka faɗa, in aka gina al'amarin addini akan watan cewar sai ka gani, yanzu mutum ka ce da shi ina hankalinsa, ba zai iya nuna maka shi ya ce gashi nan ya sa hannunka ka taba shi ba ko kuma ka kalle shi. Kaga kenan kowa ma sai zama mahaukaci.
To ka gani? To sannan kuma in ka duba misali in shaƙawa ce, ita ma tana da tata matsalar. Sannan na ga wani abin mamaki da muka hau jirgi, sai pilot ɗin yake cewa za a tafi tsawon mita kafa 35,000 a sama. Da aka fara ɗagawa ina ganin mutum sai ya koma kamar kiyashi. Da aka ƙara aka ƙara sai na daina ganinsa. So kaga ɗan adam a idona da na sama sai da ya dawo kiyashi, da na ƙara sama sai na daina ganinsa. Yanzu in zan yi amfani da idona kawai zan ce babu shi. Saboda me? Saboda ya yi nisan da idona ba zai gan shi ba. So da haka idona zai ce mun babu shi. To haka nan ita ma matsalar ɗanɗanawa, mutum yana da larura wani zai ɗanɗana maka mai ɗaci ya ce mai zaƙi ne, ko kun abin nan bakinka zai iya baka abin da yake da zaƙi ka ji shi da ɗaci, ko abin da yake da ɗaci ka ji shi da zaƙi. To haka nan kuma hannunka za ka iya taɓa abu har waye gari ma a tsira maka allura baka ji komai ba. To shi yasa harkar lahira sai aka gina ta akan imani da Allah. Sannan kuma ai da an ce sai mun ga aljanna sannan za mu yarda, to me bambanci tsakanin ka gani ka yarda, to me ba jaraba kenan. So ba jaraba ka ce nuna mun aljanna. Yanzu kamar suratul baqara da waɗannan suka ce sai Allah ya nuna musu cikin abubuwan da Yahuda suka wa Allah, za mu kawo su daga ciki, arinallaha jaharatan. Mu duk bayanin nan da ake yi, Allah ya aiko ka, ya baka littafi, kun yi magana da shi, mu duk mu yadda ba.
Bayan ma sun ji maganar Allah wasu daga cikin su.
Allah ma suka ce su sai sun ga Allah. To misali ma a kaddara sun ga Allah, to kuma yanzu kuma ka koma a matsayin me? Dama ka gani ka yarda, kowa ma yadda zai tunda ya ga Allah. Kaga kenan mutane ba za su rabu da musulmi da munafiki da kafiri da waye ban aka ce kowa sai ya gani. Aljanna ake cewa kai ka ce akwai aljanna, eh to nuna mun, sai aka nuna ma aljannar. Dan sani a ciki ma inji wannan ka ce akwai wuta, to kowa ga baki ɗaya imani zai yi. To amma da yake Allah so yake i jarraba mutane, ai kamar ku ne malaman jami'a misali, ai za ku zo ku gaya wa mutum, za a zo a yi wa ɗalibi karatu ko a yi masa darasi ko a karanta masa subject ɗin da za a yi. Amma in za a masa jarabawa, ai ba zuwa ake a gaya masa cewa ga inda za a tambaye shi ba.
inda za a tambaye shi ba,
Amma kaga Allah cikin hikimarsa da zai wa ɗan adam jarabawa, sai ya gaya masa abin da zai tambaye shi don ya shirya, ko mai roƙi Allah ya tabbatar da shi. So haka misali a kabari an ce za a tambaye ka man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka, saboda ka shirya, kan sai an je kabari ka ce an ni ban sa akan wannan za a yi tambaya ba. To kaga tun yanzu za ka ta'amal iman man radiya billahi rabban wa bil islam dinan wa muhammadin nabiyya. To shi sa suka ce Allah ya ce allazina yu'minuna bil gaibi. Duk abin da Allah ya ba, abin da ake kira gaib shine labari. Labarin abin da baka gani da ida ba, baka ɗanɗana da baki ba, baka shaƙa da hanci ba, baka ji da kunna ba, amma Allah ya ce akwai. To sai ka gasgata Allah kawai ka yadda da abin. Misali Allah ya ce maka akwai wuta. To yanzu ɗayan biyu ne, ko ka ce baka yadda ba sai ka ga wuta, ko kuma ka yadda da Allah da ya ce akwai wuta, ka yadda akwai wuta. Misali akwai aljanna, ka yadda akwai aljanna saboda me? Saboda Allah ya gaya ma akwai aljanna, ko sai ka gani. Shi yasa Allah ya ce ai za ma a ganin latarawunnal jahim, za ku ga jahimin.
Za ku zo ku haɗe da ni, zan nuna muku. Shi yasa da yawa waɗanda za su yi imani a lokacin da sai sun ga abin ne. Shi yasa Allah ba karɓar imanin abin da ka gani. Yanzu misali Fir'auna, duk wannan abin da ya ta cewa ana rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ilahin gairi, duk ƙarshe kaga me aka tike? Da ya zo ya gani.
La ilaha illallah.
Allah ya ce ni ba na karɓar imanin wanda na gaya masa ya ƙi yadda, ya ce sai ya gani. Inda ka gani ta ƙare.
Al'ana wa qad asaita.
A gwada sai ta ƙaulu kun. Yanzu waɗanda suke ba su yadda da wuta ba, sai an je bakin wutar an buɗe, sai su ce Allah mun yadda. Allah ce to me amfanin ku yadda yanzu? Da can da na gaya muku a duniya akwai, kuka ƙaryata manzanina, kuka ƙi yarda. Alam ya atukum nazir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakazzabna. Kaga amfanin imani bil gaib da kuma ƙaryatawa. Annabi ya zo ya ce maka za a tashi alkiyama, sai ka ce a iza mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthuna khalqan jadida. Sai Allah ce qul kunu hijaratan aw hadidan aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum fa sayquluna man yu'iduna qul allazi fatarakum awwala marra fa sayungiduna ilayka ru'usa qul matahu qul asa an yakuna qariba ai za dalanna fil ardi a inna lafi khalqin jadid man yuhyil idama wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyil idama wa hiya ramim qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim. Su matsalar su wai ba za a ce musu za a yi su yadda ba. Shi yasa za mu ga a cikin suratul Baqara, saboda wannan allazina yu'minuna bil ghaib, sai da Allah ya nuna wa ya ba mu wasu kissoshi guda biyar wanda ya kashe a duniya ya raya a duniya, wanda za mu ji wannan kissa. Akwai kissar
Uzair.
Kissar su kansu Banu Isra'ila, thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum Allah ya kashe su kuma ya tashe su.
min ba'di tashkuruna.
Fa qul nadribuhu
bi ba'dihha kadhalika yuhyi Allahu
al-mauta. Sai kuma waɗancan fa qala lahum Allahu mutu thumma ahyahum.
thumma
Sai fa khudh arba'atan min at-tayr fasurhunna ilayka thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'an thumma da'uhunna ya'tinaka sa'ya. Kaga wannan shi ma an nuna masa an kashe an raya a duniya. Sannan sai kuma kisar Uzair, ko kuma da ake kawa cewa wannan mutumin shin musulmi ne ma ko ba musulmi bane, ko daidai ne ko ba daidai bane da sauransu. Shi ma Allah ya ce wanzur ila himarika wali naj'alaka ayatan linnas wanzur ila al-izami kaifa nunshizuha thumma naksuha lahama falamma tabayyana la qala alam an. To da haka al-imanu bil ghaib, musulmi shine ya more. Waɗanda ba su yi imani da Allah ba, su ba su gasgata labaran ba, kuma abin suna jinsa a rai akwai su. Yanzu kamar wani yake cewa ji'itu, na zo, fasa'altu nafsi min aina ji'itu, fa qultu la adari, fa qultu limaza la adari, fa qultu la adari. Na zo na tambaya, to wai daga ina nake? Wai tafiya nake ko a tsaye nake? Duk ƙasa ce take tafiya ko ni ne nake tafiya? Shin gaba nake ko baya nake? Daga ina nake, ina zani? Daga inda nake me ya faru? Inda zani me zai faru? Duk wannan ruɗewar ƙwaƙwalwa ce saboda kawai rashin imani bil ghaib. Amma ka gasgata Allah, allazina yu'minuna bil ghaibi, to da Allah ya ce yu'minuna bil ghaibi, duk abin da Allah ya bada labari ya shiga karkashi. Sai ya dora kuma da wa yuqimuna sala. Kaga kenan alaka da Allah, alaka da mutane. Alaƙarka da mutane shine ka ba su kuɗi.
Wa mimma razaqnahum kenan Yunfiquna.
yunfiquna. Allazina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa mimma razaqnahum yunfiquna. Suka ce alaƙarka da Allah shine sallah. Alaƙarka da mutane shine ka fitar da haƙƙin Allah, ka ba da zakka, kuma ka dinga kyautata musu. Wanda dama addinin gaba ɗaya an gina shi ne akan ta'azimullah wal ihsanu ila khalqihi. To kaga matsalar gabaki ɗaya, in mulki kake, abin da ake so ka yi abu biyu: ka girmama Allah, ka kyautata bayan Allah. In malanta kake, ka girmama Allah, ka kyautata bayan Allah. In kuɗi Allah ya baka, ka girmama Allah da kuɗinka, kuma ka kyautata bayan Allah. So wannan gwargwadon yawan biyun nan, gwargwadon yadda mutum ya kusanci Allah. Gwargwadon munana alaƙa da Allah da munana alaƙa da bayan Allah, gwargwadon yadda mutum ya yi nisa da Allah. To kaga ashe kenan in muka ɗauki yuminuna bil gaibi, za mu ga An tumina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi. Sannan kuma ghaib ya shafi wani abin ya wuce, tunda an ce ghaib ma gaba anka, kuma an ce ghaib ba ana nufin abin da babu shi ba, abin da ko dai ya wuce ko kuma zai zo, ko kuma akwai shi a zamaninka amma baka ganinsa, shine gaib. Saboda haka in muka ɗauki kalman gaib, za mu ga cewa muminai ne kaɗai a cikin kashe-kashen mutane waɗanda suka samu nutsuwa. Amma duk wanda ya fita daga wannan allazina yu'minuna bil gaibi, to za ka same shi a cikin ruɗu. Shi yasa Yahudu ba su da gaskata Allah, saboda suna shakka da yawan tambayoyi wa annabawa cewa me yasa aka ce a kaza, me yasa aka ce a bar kaza. Kawai in ka yadda da gaibu, to wannan manzon da Allah ya aiko Jibril ya kawo masa Alkur'ani daga wajen Allah subhanahu wataala, duk abin da ya faɗa kawai ka yadda, duk abin da ya hana kawai ka hannu, duk alkawarin da ya ce mumine za su samu, to za a samu.
To kaga wannan yana nuna mana allazina yu'minuna bil ghaibi shine magani na abin da suke cewa da shi al-ittirab an-nafsi, hatta ma al-aqli. Duk mutumin da ya zama to bai samu al-imani bil ghaiba, to shi akan kansa ba shi da tabbas, kuma zuciyarsa ba za ta samun sukuni ba, ba za ta samun nutsuwa ba, ba za ta samun watan kwanciyar hankali ba, kuma zai ta ganin abubuwa a rikice ba daidai ba. Jama'a masu kallon mu, nan za mu tsaya, sai idan Allah ya kai mu shiri na gaba, in Allah da sai mu dora daga inda muka tsaya. Muna godiya ga Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa da Dr. Abdulkadir Ismail Kabara bisa ga lokaci da suka bayar muke zauna muke shiga cikin Alkur'ani muke dudduba wasu abubuwa. Ni da muke tare da su, Muhammad Nazifi Inuwa, nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
كم سمعت.